Farsa na irin a ja kafan da ruwan da ɗimi da wane ne a yi wane ne a mummotsa jikin da zafi a yi wane, banda wannan ma akwai wuta sosai, wuta mai sunan wuta ana amfani da ita. Wannan da kuɗinka ka je ka biya su su yi ma, ba kyauta ba bara ka je da Allah a kai ni asibiti don Allah wane na wane na wance wance kina da kuɗi kawo kuɗin ki a kai ni asibiti zan mutum ba kai ni asibiti ce oh riƙe kuɗin ki. Amma ta ce tashin kai ka asibiti wane ba maman ka ta ce tashin kai ka asibiti je kuma amma aka ce a ciwon nan na wani na san irin yadda yake ƙyale ne to ku ƙyale shi. Wa kadhalika kawa ashabuhu ainihin haka na kawa a ashabahu wa ashabahu wa nafsahu ai shi karan kansa yayi kai wa sahabbansa kawa ashabahu wa nafsahu da kansa fima zakarahu Tabari. Kaga yasa wato hadisi ka je ka ɗauko hadisi ƙarshen ta baka san ma'anan hadisin ba. Kaga ai mutane da suke kada za ga da dama ɗalibai ba su da lafiya wai ba sa shan magani. Awo yi wa sha magani. Ni ba sha magani balle kiyaye. Ka sha magani ce ba sha magani ya ce to jahili ne kai. Hadisin da ka karanta baka san shi ba. Ya kamata kowane abu ka nemi masanansa idan baka sani ba. Fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. Ba wai makirci sharri ne za a ci ga koma baka sani ba ka je ka ce kaza kaza ne. In an ki to shikenan sai ka bi mutane da sharri. Fa yahmilu nahaya ana ɗaukan hanawan ala ruqan makhsusi wata ruqya ce ta musamman aka hana. An hana ruqya da surkulle, an hana ruqya da kaza. Kuma wannan ba wai dama ka ba mata ba, in an tashi su je su samu boka ce a kai boka ne ko kai ba boka ne ba. Haka wai mata hajjiyoyin suna son su je wajen mai magance, na je na tambaye shi baya bokanci. Kai boka ne ko kai ba boka ne ba? Yace ki kalle ni da kyau, na yi kama da boka. Nan haka me ƙur'anai ne. Nan haka ba ƙur'anai ne. To nan me a nan ƙur'anai ne, shike nan ke ce min boka? Eh Allah sarki ka yi haƙuri, mutane ne suka ce kai boka ne, zan zo ka bani maganin he nake jin tsoro kada kai min bokanci ce to ba bokanci ba a nan ba. Kuma yi boke kin, eh miki bokanci. Malam karatu ne za mu dinga zuwa mu bambance tsakanin mai kyau da mara kyau. Ilimi ne kaɗai zai warware maka magani na ƙarya da magani na gaskiya, ko da baka iya haɗa shi ba. Za ka iya sanin ƙa'idojin wannan abun an ba hanya, wannan abun ba ba hanya ba. In baka san tambayi ma abota ilimi. Wa kadhalika kawa ashab ma na koma baya ko bi dalili qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li ali Amr bin Hazm iridu alayya ruqakum. Sun ce sukan yi ruƙuya, ce ku kawo mai ruƙuyoyin ku duka. In ba ku da lafiya mai kuke karantawa? Kaga ana karanta ya bakamalu, waye bakamalu? Ya damda ya ilu, ya wane ne ce a to wannan ba kyau. Allah ake ya Allah. Allahumma rabban nasi ishfi anta shafi. Aga wannan Allah aka kira. Daga gana yana gungumere sundumere an koma layin namu. To wannan me gungumere me sundumere tanasib wannan gane. Amma in Allah ake kira ya Allah jomi rawo ni mai taurama kaza kaza ce wannan ba komai kana iya yi. Ruqakum la ba'sa bir ruqa, ba laifi da ruqan da malam yakun fihi shirkun, in har dai babu shirka a ciki. Abin da ake gudu nan labudda minhu, dole mu tsaya mu maido da kanmu wajen karatu. Kuma karatun nan malam ba daɗi gare shi ba, kuma ba ƙarshe gare shi ba. Wa kadhalika alkayyu, banda mun samu matsala da ta aka nuna mana yawo gari gari shine yawo gari gari, har ma da shaiɗan ya gano muka rige zuwa gari gari sai aka juya aka zo da zamani muharara. Za a yi muhadara akan kaza.
Haɗa ko wani mutum daga Kano ko daga Sokoto zai ɓata muku lokaci na sati 2. A ko da yake wannan ya daga samina kenan. An taɓa addini da samina? Suna ɓata kanku lokaci ne. Dole ne ku samu a kullum zaman samina muke, zaman nan da muke na samina ne. Illa iyakace mun ce masa hutun sallah ne shi ma don dai saboda wasu ƙa'idoji yasa muka ce to da mu zauna haka mu canza abin suna. Ai kaga dole aka canza masa. Muna nan karatun da za a yi in an ce ma an gama hutun sallah an ka zo Allah dai ake kira, manzon Allah ake kira. Lam yakun fihi shirkun. Wa kadhalika al-kayyu, haka shi wutan alladhi la yujadu anhu ginan, wanda aka tsaya ba mafuta sai ita, to sai amfani da ita. Faman fa'alahu fi mahallihi, wanda ya aikata wa'annan abubuwan a wurinsa wa ala shartihi da sharuɗan, lam yakun zalika makruhan fi haqqihi wala man munaqqasan ainihin lahu, kuma bai naƙasa shi ba min fadlihi. Kaga yanzu wannan hadisi ai mun fahimce shi yanzu insha Allah. Maganan duk irin abin da ke tafiya ka rasa kan harkan abin din, sai ƙarshen ta ka zo ka keta a matsayin da za ka shiga ka je ka yi maganin ka nemi Allah gafara. In dai ta dace kai irin wannan ka kai wannan ya aikata.
Wannan kayo shi ne muke kira lalas.
Eh. Lalas dai lalas abin nan to duk da kaga in ka tara mutum 100 a yaran zamani ba su san lalas ba. In ka ce musu lalas ma kaman ka ɓad da su. A wasu kan ce sakiya, amma ba dukkan sakiya ne ba, ta kurkunu. Kurkunu ne sai ƙarfe ya yi ja ake ɗorawa aka a caka, in an caka zai mutu. To saboda haka na maimakon haka kace wuta. Shi ne wuta ne kawai ciwon ya zafi ya irin nau'in ciwon ne, ai kai ba mai magani ne ba. Tunda ba mai magani ba za ka kasani. Ka je ka samu masu magani za su nuna maka shi. Eh, wannan dan uwan shi ne shi ma dai, tunda amma shi kaga ai ba wuta ce zalla ba. Idan ka karce ko kai wane ne ai tuwon ƙasa a faffasa shi a dinga ɗora ma. Wanda likitoci ke yanzu sai su yi maimakon wanka da ruwan zafi sai su ce wankan tawul. Ko a tsoma tawul a rungume shi. Shi ma kaga dan uwan shi ne. Babu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama shataru ahlil jannati wa aksar. Tuna akwai ɗan sanyi sanyi. To amma ai dai ka san dai al'umman nan na Annabi Muhammadu bai warware na baya ba, banda ba sa shirka. Ba su neman sunan, ba sa riyan. Karatun ɓangare bai warware ɓangare ba, yana nan yadda yake. Wa'anda ba sa yin riya, ba sa shirka, ba suna da ikhlasi, to su ne majority yan aljanna, su ne rabin yan aljanna, shataru ahlil jannati. Kai ma wa aksar. قال مسلم رحمه الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل Allah mai girma da ɗaukaka zai faɗi, ya Adam, inda aka tara awwaluna wa akhiruna, fa yaqulu labbaik wa sa'adai wal khairu fi yadai. Haka ake amsawa Allah. In Allah ya ce ya, in aka ce ya wane, to yadda Adamu nan yayi, labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadai. Ba a dinga kiran ka ba sai ka taso ka taho kawai. Kana kiran mutum fa gashi nan wane, sai banza da kai ka ban baki ba. Can an jima ya ce ma za zo ka tashi ka je ka saki awaki, rana ta yi. Sai nan ba zai amsa ba, ba zai ce ma sai dai tashi fita. Akwai tarbiyya, akwai da'a nan. Wannan shi ake ce masa uququ. Wani an tashi zo wuce da littattafan nan gida ko kallon ka ka kama hanya ka fita.
Can in ka fita sannan ya tashi tafiya ya tara tafa ya ɗauka ya kai gida, to ko ya kai gida mai saba wa iyaye ne. Amma baban ka ce ce maza ka wuce da littafan nan gida, ai dandana ka ce to baba. Sai ka tashi, sai dai kana mura'ati a cikin jama'a ne, kada ce ɗansa bai da hankali. Ina tashi ka taso sa ɗansa, to baba, ina tashi ka taso ka zo ka zauna wurin, ka haɗa littafan a hankali. Sannan ka zauna ka ƙarasa karatunka da za ka yi, daga nan ka kwashi kayansa ka yi gida da shi. Wal khairu fi yadai. Qala yaqulu akhrij ba'than nari, ka hidar da yan wuta. Ba'ath wanda za a ɗiba a tura wa jahannama. Ka ware waɗanda za a tura wa jahannama. La haula wala quwwata. Qala yana cewa wa ma ba'athun nari. To nawa ne, menene a waɗanda za a tura wa ƴan wutan? Faqala min kulli alfin tis'a mi'atin wa tis'atan wa tis'ina. An ƙirga 1000 ta a ware 99. A dubu kai wai 999 ‘yan wuta ne, su ne kasan wutan. Mata, ai yanzu ba mu kai ma wa'inda za a ƙirga ba ko? Mun kai yanzu 1,000? Kai za mu kai 1,000. Kai an yi. Kai akwai fa ƴan ƙanana ƙananan yara sassaƙe. Akwai ƙanana ƙananan yara sassaƙe. A ƙirga yanzu a ce gaba ɗayan mu nan ɗaya za a ɗauka wuce da shi aljanna, mu sai dai a zo da tiba a ɗiba a wuce da su jahannama. A harkan ba a gane ba ne ba, shi isan ana maganan wannan hadisi mutane kowa jikinsu. Don wanda suka gane suka ce, to ibadar da muke wace irin ibada, aljanna nan ba samun ta za a yi ba. Shi ya fidda rai, sai kakka fidda rai, wanda dai fidda rai bai da rabo. Kama haka ne, 999 su ne kasan wuta. Sauran ɗaya ne tak, kila mace ce, kila namiji ne, kila tsoho-tsoho ne, kila yaro-yaro ne za a ɗauka. Tsoho zai ce a ƙarshenta yaro ne, shi ne wanda bai saba wa Allah da yawa ba. Yaro yana cewa kila tsoho ne ya daɗe yana bautan Allah ya tara ladar da yawa, kila shi za ka yi, ba wanda zai ce ni ne. Ga dalili, ga dalili, ga dalili, ni ne. Kala fadhalika hina yashibu sagiru, lokacin da yaro zai yi furfura. Kan yaro za ga yayi fari fat gaba ɗaya lokaci guda saboda firgici. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha. Ba tsoro na sa mace ta yi bari ba. Wannan magana in kika duba kika ƙirga ga ce yanzu ƙarshen ta kaga mata za ku ce kai ƙarshen ta maza za a ɗauka. Mu nan maza muna cewa ƙarshen ta ma a mata za a ɗauka, masu shirun nan ƙarshen ta cikin su akwai waliyan Allah, kila ma su ne za a ɗauka. To ka tabbata ce yanzu za a wuce da kai, ko cewa aka ce a wuce da ku a yanka kawai. Ba maganan aljanna ba, ba maganan wuta ba, a'a a wuce da ku a yanka. Yanzu ɗaya za a sake ya kai labari, amma sauran za a yanka su. Malam ba ciki ba zai tsore ba? Labudda ciki ya tsore. Yankawa kawai aka ce za a yi ba wuta ba. To a lokacin nan wacce take da ciki ta ji labari an ce ga abin da aka ce, sai dai farjinta gaba ɗaya buɗewa zai yi ne, abin da ya makale a ciki sai yiwo ƙasa. Ba ka gani in ka firgita? Ka rasa inda za ka yi da fitsarinka sai ya sako. Dubi in ka firgita, fitsari daga mutum ya firgita za ka iske kamar mutum ya saki fitsari gashi ka tare shi, ka tare shi, ka tare shi, ina sai gashi ma da ina bin wando, ƙarshen ta ma ya zo da ƙarfi ya zube. Saboda mai jakarta kwance. Idan ka firgici firgici da yawa ka ga ka yi kashi.
Kashin nan ya taho ba burki malam, ba abin da za ka tare da shi haka kawai. In cikin nan ya juya kawai, ya juya kawai malam, dole ma ka kana tarewa tun kana saki kaɗan ya tsaya a wando, kaɗan ya tsaya a wando, malam kawai sukul zai yiwu. Tsoro ne. Ko ka ga abun tausayin da baka taɓa gani ba. Lokacin da na ga ana ɗora wani mutum malam, an makala an sakala kafan nan tasa malam, kasa hakurin ni ga kallon shi ne. An makale kafan a sama. An huda idon kafan, an bulle ta nan, an sa wani ƙarfe an makale a sama, an saita wai kashin wai abun nan. Sai ga mutane suna magana da shi har da wasa da shi, wani ma dukan shi yayi. Kai ni da ne na kalli dutse na lilo an ɗaga kafan mutum, yanzu ba dama in nuna irin wannan. Kai za ka iya nunawa daga nan ka daina bacci. Ya tafi. Ka daina daga kafan ka sama ka gani. Guda au. Bai san kan karatun ba, bai san abin da aka yi ba. Bello za ka iya ɗaga kafan ka gani. A ɗaga a ce mala an ɗaga hudawa aka yi can aka rataye ta a sama aka sa mata wani uban ƙarfe. Dutse ma aka yi aka sa. Saboda wai gaba kuwan su haɗe. Hai, wani abu akwai tausayi. Ni da na kalla kawai na kalla na ce musu mu tafi, suka ce a'a, na ce to akwai wurin zagayawa. Wallahi malam gaba ɗaya duk burki na watsa malam abu akwai tausayi kafa. An huda ta, an miƙe ta sama, an rataya masa wani uban dutse. To amma jikin ya riga ya mutu a lokacin nan ba wannan malam kasa kalla ne. Ban iya kallon kwanda gawa, zan iya kallon gawa, zan iya tattara gawan, ɗauko hannu a can, ɗauko kai a can, ebo hanjinsa in haɗa, ebo mene in haɗa. Amma da ransa kai bana iyawa. Yana bani tausayi. To kaga nan abin da nake son ta tsoro na sa dubura ta kwance, farjin ya kwance, ɗan da ke ciki ya faɗo. Qala fa dhalika hina yashibu as-sagiru wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Wa tara an-nasa sukara, dan za ga mutane na lai. Lai na kaman abuge wani abu mai kama da buguwa, mutum ya tafi talau, ya nan talau. Lafiya salau wahala ce kawai ya gani. Gaba ɗan jikinsa ya kasa, kafarsa ta kasa ɗaukan shi. Wa ma hum bisukara, ba buguwa suka yi ba, komai ba su ɗanɗana ba, azaba ce ta yi azaba kawai. Walakin na azaballahi shadidu. Qala fashtadda zalika alaihim, lamarin nan da annabi ya ba da labari ya yi tsanani a kan sahabbai, saboda duk karatu suna fassarawa kansu su. Amma mu kuwa fa nan ko a jikinmu ko ƙarshe ma a irin wannan karatu za ga wani gyangyaɗi yake. Kasan ko ya samu nutsuwar da ta wuce nutsuwa, har bacci yake iya yi a wannan karatu, labarin wasu ake ba da shi ake ba. Ba da shi ka bar ƙananan yara marasa hankali, wannan ba a sa su a lissafi. Duk da dai su ma akwai nau'in rashin fahimtar da su, wani lokaci in suka fahimta za ga za su baka tausayi kamar sama da yadda manya za su baka tausayi. Fashtadda alaihim da zalika alaihim. Qalu ya rasulullahi ayyuna zalika rajul. Kun je yadda ake tambaya. Ba an tashi tambaya ka ce a can sakin layi na farko an ce ya dakhulul jannata min ummati 70,000 bi ghairi hisabi, shine ban gane ba, imin bayani. Ka lura fa inda muke ciki yanzu. Ya kamata an san a ce ka san kawai shi GE ana tambaya yana so dai kawai ya tambaya kuma baya tare da karatun. Qala abshiru, shi ce albishirinku, babin sunan sama babu ummati Muhammadin shataru ahlil janna. Sai ce albishirinku.
Nan shi ne
Yanzu dai ka bari ka je dai yanzu ma menene sanyi sanyi zafi zafi ne, biyo karatun, ba tambaya ce ba wannan, kawai neman gagari ne.
Qala abshiru fa inna min ya'juj wa ma'juj alfan. Akwai wata al'umma, wannan sunansu Yajuju, wancan sunansu Ma'juju. Wasu mutane ne maɓannata, mazinata, ‘yan luwaɗi, ba su da mutunci, masu ta'asa, masu kisan kai, ba su da tausayi. Da ana haɗe da su a duniya zamanin lokacin annabi bawan Allah Zulƙarnain ya raba tsakaninsu da al'umma. Aka killace su can wani lungu, har yanzu ba su samu daman haurowa duniya ba. Shine philosophers sai arnan wannan zamanin ko da wancan zamanin ba. Philosophers suka ce sam babu wani, babu wasu Yajuju da Majuju. In ji su. Duniyan nan kaf an yi scanning ɗinta. An ɗauki hoton ko ina, ba a gano wani lungu inda ɗan adam yake ba. Saboda haka nan maganan kaga yana so ya ce Ƙur'ani in ƙarya ne, wannan Allah ya yi ƙarya. Babu wasu Yajuju da Majuju. Shikenan to mutane abin da ke cutar mutane shuru. Ka yi magana su ce to, a zo a zage ku su ce to, kaga ba su gane maganan ka. Wanda suka gane magana irin su Shinkiɗe suka ce yanzu scanning nawa aka yi ya tashi ƙarya. Ko nan masallacin an samu wanda aka ce za ta aihu a wata kaza, ba ta aihu a wannan watan ba, ya fita anguwa aka ce ta aihu. An samu wanda ake cewa ‘ya'yan guda biyu ne, komai ya sai biyu, ashe guda ɗaya ne muƙeƙe. Hatta sukan ce namiji ne, ashe mace ce. Hatta sukan ce kaza a ce kai, akan ce ma ba komai a ciki. An yi scanning a cikin gida. Aka da aka ce ba abin da ke damunta, lafiyar ta kalau, ta dai dinga sauri, ta dinga kaza, ga magunguna ta dinga sa zai rage mata zafin. Aka bar wannan asibiti aka tafi, aka bar na arewa aka je na kudu. Can Ibadan ɗin duk aka ce aka ɗauki ya baiwa Allah kai ta ƙasar waje, tunda masu mata suna da hali. Aka je ƙasar waje aka ana aka ce lafiyan ta kalau, zama irin wannan ai ina ba ruwa, ai dama wannan kaza kaza, ai wannan da dama in aka yi karo da kaza da zafi da wane ne sai kaga irin wannan ya faru, ai lafiyan ta kalau, ba komai a cikin ta, lafiyan ta kalau. Ta dawo, ran da ta dawo ta sake fashewa da kuka, ta mimmiƙe. Kai aka samu wani likita aka sake mayar da ita nan da ya je, in ma mutuwa ce ta mutu a nan likita. Likitan nan ya duba ya rufe ido ya ce kai shi bari ya fasa da ya ga wannan ciwon, tunda babu shi a hoton, babu shi, bari ya fasa da kansa ya ga me a ciki. Malam yana tsagawa sai ga ɗa a ciki. Ita sukanan bata gan shi ba, kuma ba wani daɗewa aka yi ba fa. Sikanan bata gan shi ba, ta Najeriya da ta wajen Najeriya bata ga abin da ke cikin ba. Shi ne ake kwatance kwatance kawai watan sa kaza kenan, ko 15 ne, ko yau menene ma dan ciki, ko menene menene. Magana da ita banza malam. Me to wannan sikana ita za a gaskata? Irin wannan an yi a likitan kanta, an yi a menene, ko muna masallaci ko ya ta likita ce, babban likita ce, amma wani bai akwa kanta, amma na manta shi isa ba zan yi maganan billa billa ba. Ya ce gare ni. To amma mallan aka dai to ga mutanen annabi me yake da suna Annabi Musa, 40 yatihuna fil ardi. Mutanen na ɗan yankin nan ba wanda ya gansu. Daga gari kaza zuwa gari kaza suka yi batan kai, amma ba wanda ya gansu sai da aka shekara 40. Gaga masarin jama'a ba irin mafarauci. Shi kaga baya tsoro, yana da kayan aiki, yana da abinci. Inda dare ya kama shi zai kwana wuri, gobe zai ɗaura ya wuce. Haka mafarauci bai gansu ba. Duk duniya akwai mafarauta. Makiyaya ba su gansu ba, matafiya ba su gansu ba, manoma ba su gansu ba, masu yawo a daji ba su gansu ba, sai da suka shekara 40, mutum sama da 6,000. Na ba gansu ba.
Sai lokacin da Allah ya fito da su aka gansu. To shine za a ce mana an yi abin nan, an yi sikanin duniya, ina sikanan take tukuna? Sikanan ƙarya. Saboda kawai mutane sun riga an ci su da yaƙi, gazol fikiri ya ci su da yaƙi, duk abin da aka wadi shi kenan. Idan ba ku kiyaye mu ba, za mu hana iskan da ake sha ta shigo garin ku, duk ku ƙone. Sai shugabanni su ce gaskiya ne, to ku ba mu maɗebi zinari, ce ku shigo kuɗi ba. Anna ne sun ci gaba. To kai ma tun da ka bar mu ba a wahala da kai ba, kai ba an go kaza.
Akan bayan ma manyan-manyan Yahudawa sun yi bayani cewa sun sanar da musulmi da addini ta hanyoyin
Eh? Ai
ta wannan na'urorin da sauransu.
ana nan ana faɗi.
Sun sanar da ‘ya'yan musulmi da addini.
Kuma yanzu kuma ƴaƴan musulman suke addinin ba da wa'annan na'urori ke nuna mana, muna mamaki iyayenmu sun gaskata ba su ga wannan ba. Mu kuma yanzu na'urorin suna ƙara mana imani. Sai dai su kana wala ya'tunaka bi masali illa ji'naka bil haqqi wa ahsan tafsira. Tunda iyayensu suka kasa, su za su iya? Ko su karan kansu an san na baya sun fi dabara. Mene kada a ɗauka fa ƙere-ƙere Yahudawa ke yi, ba su suke ba. Mu'uzamin ƙere-ƙere nan baƙaƙe ke yi, tunda suna wurin leburanci. Mu'uzamin haɗe-haɗen nan duniya ce ta tasu gari gaba ɗaya, suna da wayo, haziƙin can a ɗauko shi, haziƙin nan a ɗauko shi. Mu kuwa haziƙan mutanen garin ka, Alhaji Shehu, kashe su ake. Duk wani haziki sai a kashe shi, duk wani haziki sai a kashe shi. Hatta ƙere-ƙeren, in ka fito da ƙere-ƙeren ga ma'aikatan ƙere-ƙeren, in ka nuna bijinta yanzu na zaka tafi lahira. Kai ɗin nan ka taɓa ba mu labarin wani an ne yi maganan bai ɗaga ko ina ba kashe shi. Wata magana ce ta ɗauro na faɗi a nan, kace to wallahi wannan magana ita wane ya faɗi aka kashe shi. Saboda kanan ba abun da za la ta hinu ƴaƴan musulmai wala ta zanau la Allah ko ne ki. Kowanne yaro ya ɗauka shi ne ke, amma matsala ku guda ɗaya, ba ku karatu. To ku tsaya ku yi karatu. Wannan karatu na Alkur'ani ba a wayonsa yara. Duk ku waɗanda kuka yi wa karatu wayo na shekaru, ku fito ku gaya musu wallahi ba a wayon karatun nan. Sai kun tsaya kun yi. Ba abu ne ba a yi haka, a yi haka a tsallake aji, a yi haka, a yi haka a tsallake aji. Kai a ƙarshe ma ka zagaya ka je kai jarrabawa a baka kwali, wallahi ba kai karatu ba. Wallahi nake gaya maka ba karatu kai ba. Kwali ne. Karatu ka zo ka zauna gaban malami. Malamin da ka san ya san karatun, ka zo ka zauna a gaban shi. Kai hidima. Ka yi rubuce-rubuce. Yau yara abin da suke ta tunani, idan mutum an janda shi ma malami ne, ya rubuta littafi. Ka rubuta littafi. To daga littafin kuma sai me? Rubuta littafi shine ilimi? Mutum nawa kai wa tarbiyyar? Mutum nawa ka haddata Alqur'ani? Mutum nawa ka horar? Mutum nawa ka sarrafa su yanzu sun shiga duniya suna amfanan duniya, al'umma na amfana da su? Ko sai dai kawai a ce al-mu'allifu fulan ibn fulan? Wallahi kuna bata kanku lokaci. Ya rage ka mutu littafin ka su jefar da shi a bola. Ana da fasahar da ta ninka taka. Ba fasaha ce ba mu da su ba, ma'aikata ne yau ba mu da su, Alaji. Bamu da ma'aikata. Amma fasaha muna da su. Ga sunan barkatai. Amma ba mu da ma'aikata. Ba mu da masu dukiya. Ba mu da shugabanni. Ba mu da wanda za su tsaya. In kana tsoron mutuwa, dole za ka mutu. Malami wannan da ya yi fice, za ka ga waɗanda ake kashewa ba wasu maganganu suka yi masu zafi ba, gani aka yi za su tona asiri sai a maki. Ina Jafaru? Ina Muhammad yake ko Albani? Ina wane ne, ina wane yake, me suka yi da suka fi sauran? Akwai wani abu da aka za su tono, da aka za ka biya ka mace. To wai kakka yi zaton in baka fito ba ka nuna, amma ba kuma zuwa za ka yi ka jangolo yadda za a makin ka ba, ka tsaya kai gaskiya har ta Allah ta kasance. Inda tsautsayin a make ka, a make. In babu tsautsayi kuma ka kai labari, kuma dole ne ka ɓata ruwansu. Kai sadda addini. To saboda haka nan mutane na sawa mutane shakka, philosophers na sawa mutane shakka, suna karyata addini ta haka ta tsakanin.
Wanda su karan kansu ƙarya ne junansu har aka waye gari yanzu za a aure ga jini kaza, ga jini kaza, ga jini za ku je ku ta yi. Yanzu dai amma dai kuma kun san ba wannan jini kaza da jini kaza shi ya tsayar da duniyan ba. Duniyar tana raye, tana ci gaba, ba a yi wannan aune-aunen ba, komai na tafiya. Har a wayi gari wani ce maka a shi in dai ba tantance jini ba ba zai ɗaura aure ba. Sai lallai kuwa. Takka ɗaura. Ai aje a yi zina ko. Kala abshiru fa inna min ya'juju wa ma'juju alfan. Tunda mutane mun ne masu yawa. Wa minkum rajulun. Sai ɗauki mutum ɗaya daga cikin su wa'ancan ƙirga, tunda mutane ne ana cewa za su bullo daga ina ne. Farkon mutumin su kai na manta gari. Mun kun tuna ku faɗa min tunda mun karanta a nan. Yana wuri wajen koriya koriyan nan na ƙarshen sa shi kuma ya tsallako Misra. Inda aka yi jeri. Za su zo su samu ruwa. Yi zaman ka inda kake. Za a wuce tafki kaza, tafkin ɗabari ake cewa, in suka zo wurin su ce ah ai ko da nan da ruwa. To na gaba sun shanye shi kamar tafkin Chadi. Alhaji barista ka tuna maka ce ka ce ba a daina cewa Chadi, tafkin Najeriya. Yin tafkin Yarwa. To dai ka san ruwan na nan matsawa waye Khamis na ce ya kwatanta min. Yace kilomita nawa ya ce? 10 ko? A faɗinsa. Oh, ya wuce Zaria ko? Ice sai to yanzu wata rana sai in ya jojo suka bi ta kai sai a zo a ta daurin ya sun shanye. Saboda yawansu. Sun shanye. Ga akwai manya-manya, akwai kamar shi kawai in Allah don zai kai mu labari kai zaman ka amma ka zauna kusa. Wa minkum rajul, me yake da suna? Wa minkum rajul, saboda yawan su ya kai yawa. Qala thumma qala wallazi nafsi biyadihi. In ji annabi, na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, inni la atma'u an takunu rubu'a ahlil janna. Burina, fatana, aikin da nake yi ku zama kuna da ɗaya bisa hudun yan aljanna. Ai kun ga wannan akwai buri. Kaga wanda bai da manufa mutum ne. Ai ya kamata yanzu to alhamdulillah an gama watan azumi, an yi budget daga Allah. Bana zuwa azumin baɗi me kai wa Allah alƙawli za ka yi? Kenta ko goron ɗai watsewa za a yi. Ba a kai wannan tunanin ba, ba a kai wannan fahimtar ba. A ce a to me kake jin nan baɗi me za ka yi? A fara da tsofaffi. Sai da mallamar ka ce da ni kake? Eh din. Yanzu bana gashi Allah tsallakar da kai wannan Ramadana. Kana fara za ka kai wacce Ramadana, me ka yanke za ka ƙara? Ka gan ba sa ba babu. To ka kuwa mace kake kenan. An mutu. To a nemo matashi. To kai yanzu me ka yanke za ka yi? Gashi Allah tsallakar da kai wannan Ramadana. Zuwa Ramadana mai zuwa me ka yanke za ka yi? Ɗayan biyu, in ma ban gama shiryawa ba, ina kan shirin. Amma na yi sakaci ban gama shiryawa ba. Amma eh to saboda abin da ya janyo kwanan nan na gama fafutuka in samu in cika abin da na cika. Abin da na yawa abin ban cika ba. Ko kuma a'a ga wata tambayan, ba yanzu Ramadana ta wuce. Wannan Ramadana ta wuce, ka cimma abin da ka nema a wannan wacce shekara? Ko a bashi shi sai a sabon shekara? Kaga yanzu kana da raran Shawwal, Dulqa'ada, Hajji, wata 2 da wani abu. To a shekaran 1447 yanzu mai ya rage ka cimma abin da kake buri? Ko ka cin masa yanzu ƙari kake kai? Wannan sai dai tambayi kogi. Ba kai kogin ba.
Sunan shi na kasa riƙe kai, na riƙe sunan ka Muhammad. Tunda ya kamata tambayi mutane da wace, to kai ai kana da buri, a kai kana da dama yanzu. In wancan watan ne kake hisabi, a hisabin ka je, to bara na yi wa Allah alƙawali kaza na samu cikawa, bana da na yi wa Allah alƙawali kaza na cika shi tuntuni abu da na yi alƙawali, a yanzu ina ƙara riba ne. Zuhairu, ba kai ba. Kana zaune ne kara zube. In sallah ta samu a yi, in abinci ya samu a ci, in ba a samu ba wuce. To ba a yin abu sai da buri. Manzonka ba haka ya tafiyar da abubuwa ba tsari ba. To Alhaji Shehu ya kai abin da ya tambaye ka, ya za mu tashi? Da ya za mu amfani da wannan fasaha? A ce kana da abin da ka tusa a gaba a wannan wata na musulunci. A'a, kila ibadodinka kana da watan guda biyu, wannan a ibadodi Ramadana kake hisabin abin da ka yanke za ka yi. Wancan ko sai sabuwar shekara za ka yi magana abin da ka yi buri ɗungurungun. Dukkan an tara abin da ka tara gaba ɗaya, kana nufin ka cimma kaza a kaza, ka cimma kaza a kaza. Akwai abin da ka yi alkawali, kila wannan rayuwa ne ce sai dai kaza, shi kaza dama na ce dai a rayuwa na zan yi shi. Kaga nan ne za ka zama ko kwanciya ka yi sai dai ka yi bacci ka tashi ka ɗora akan abin da kake so ka cimma. To wannan in yayi yawa ko yayi menene a koma ɓangarori. Yanzu ko yan islamiyya kaza, bari in duba can dan ma ni zan je ina na ga Malam Sulaimanu ne. Nan ne wurin sai bai zo ba. Ban taɓa kiransa ba kuwa tun da ma nake. Ya ce to me kuka shirya za ka cimma a wannan shekaran? Bara ka yi kaza, bara ka yi kaza, to bana me kake so ka cimma? A yanzu ka aikata kaza amma baka cimma abin da ke nema ba. Malam zai sauran wata 2 da kwana wajen 20 da in Allah da wannan lokacin ko da haya gaga sai na cika shi da taimakon Allah. Ba buri, amma 'yan siyasa suna da shi yayi. Don wani ya shirya masa zaɓen nan dole ne ko dai i gwamna ko garin ya wargaje. Wancan ya tsaya ya tare ko dai ice koma shugaban ƙasa ko ya wargaza ƙasan. Wancan kuma ya lashe takobin ba zai koma ba. In dai ba zai koma ba ko za a tarwatsa ƙasan. Ya riƙe jijiya kaza, ya riƙe jijiya kaza, ai shi ke riƙe da kaza zai tsinka shi. In ko ya tsinka shi ƙaryar kuwa ta ƙare. Kowa ya tsaya ya shaɗa, amma a addini ba mu da shi. To Alhaji Shehu ba dole su ce za su rusa mana shi ba? Eh? Ban ji ba? To, sun gan mu ne a watsi, ba mu da manufa. Kowa yana yin abunsa ne kara zube. Shi ne Laraba ke ce masa juzaf. Muna da shi da Hausa kara zube. Ba manufa, ba niyya, ba wane ne. Ko da wannan tazkirin mutum bai masa wata niyya ba, cewar bana zan samu kaza a tazkirin nan, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To amma ka duba ka ga annabi, shi abin da yake mana buri ya zama ɗaya bisa hudun 'yan aljanna nashi ne. To ka san haka kawai yi maganan ba ina da ba akwai aiki da yake yi ba? Akwai plan da yayi. Yana bin wannan plan ɗin, yana ganin sai duniya fa yake faɗa da ita. Sai ya zama a lahira, in an je lahira yana da ɗaya bisa hudun 'yan aljanna. Ban ji ba? Sulusu a ban kawo kai ba, ina rubu'u tukuna. Ai duk ɗaya ne da nawa da naka. La atma'u an takunu rubu'a ahlil jannati. Ko naka bugun daban ne? Lala dai ko dai baka yi wannan ba. Fahamidina Allah. Muka gode wa Allah wa kabbarna. Ina jin kuwa masallaci ma kuma ji wani dan daɗi kuwa. Yawan masallaci.
Wai tukuna kun ma san da kuwa ciki ko ba kuwa ciki? Ba maganan insha Allah wanda ke so ba, ni ba irin wannan insha Allah wanda ke so ba. A'a, alama to yanzu ai ya kamata mu gaje ce insha Allah mu ma annabi ba za mu baka kunya ba. Annabi mu ma alƙawali ba za mu baka kunya ba. Menene to ba za ku ba annabi kunya ba? Kai kirari, kai wanda ke da alƙawalin Allah, ‘ya'yana sai ka same su. Alƙawalin Allah, jikoki na sai na haɗo maka su. Alƙawalin Allah sai ka kawo naka kawai ka bar. Wancan alƙawalin Allah, makaranta ta sai na kawo ta. Ba kawai kana tunanin makarantar ka kaza za ka samu kuɗi da yawa ba. An cewa mutane suna neman kuɗi gani suke ba haka ne ba. A'a, yawan ɗalibanka yawan abun da za ka samu ba wannan ba, yawan wanda za ka kai wa manzon Allah gobe kiyama. Haka Muhammadu za ka wuto gaba gobe kiyama kana tafiya ɗalibanka da ka mika su ka ce ya Rasulallahi, hidiman da nake musu don su bi ka ne, ga sunan. Ka koma gefe ka shiga cikin su kai ma. Ba naka ne ba, kada kai ɗalibanka, kai ɗaliban manzon Allah. Ɗaliban musulunci wanda za su taimaka musulunci, ba wanda za su samo su baka ba. In ya zama kana shirya ɗalibanka ne don su baka, don su kawo maka, bisa anta. An yi asararka, kama ce bisa anta, Allah wadaranka. Kana hidimawa ne aljihunka? Ba kana hidima wa wannan addinin ya tabbata ba? To kaga da suka je wannan magana, hai kaga sai suka yi murna. Suka yi murna saboda sun san da su ake. Man kai ni ban ga alaman annashuwa ba. In ce ba ku yi annashuwa ba, yawwa na samu ga mai bacci. Ba gingadi ne ba ku? To ya aka yi? Da aka canzo an in wancan ya tada hankali an yi Allah, to me yasa wannan ba zai sa murna ba? Fahamidna wa kabbarna. Sannan sai ya ce wallazi nafsi bi yadihi nabiyun na laji batura ya wuce, na ga shi ya gama littafin ma tukuna. Wallazi nafsi bi yadihi, na rantse muku da irin annashi wanda yi, inda irin yadda kuke zaune ne sai ya yi shiru, da wuya ya ƙara wani. A to ba ya annashi ku ba ya abin da za a ƙara maku? Inda irin su ko ne irin su mu nan ba annashuwa, kawai annashuwan ku za a tashi. In ka zo, in na zo kan babi kafin shiga wancan babi sai na yi du'a'i. Ya Allah ka mantar da su, ya Allah ka cire musu gajiyan da suka yi. Sai na shiga babin gaba. Amma in ba haka ba, wannan inna lillahi wa inna ganka kana zaune taram. Eh? Ban ji ba? In akwai dangajiyan wannan littafin ayan ka lura, in ma kaman ko yan safe ai ba muna bin sa baya ba. Muna biyo littafin a baya. Ma waɗanda za su yi wannan magana cewa dan kaza kyanta baki baki, amma ban da yan gida. Yan gida mun tattake shi yanzu mun sake biyo shi kuma mu faskara mu tsaya. A lokacin nan ko iya ina ka ci a tsaya za a tsaya. Fahamidina wa kabbarna. Amma kai daga za a ce maka ba annashi ba irin wannan annashi wanda ke son gari ba. Thumma qala wallazi nafsi biyadihi la atama'u an takunu thulutha ahlil janna. Ka gani mutum ɗaya ne kawai ya ji a jikinsa ina son ku kasance ɗaya bisa ukun aljanna, sai ce amma dai ba Zuhairu ne ba, ko Zuhairu ne? Shi ne ko? Shi ne kawai ce eh? Yawwa, sauran duk suna nan shiru, su dai a ce a tashi. Ta bakin mutumi na ce mutumi na yanzu aka ina cikin wata kwana ce da ya gaji ya gaji a layi. Zai koma gefe haɗa littattafai. Zai kwashe in ce in ka taɓa miltai tashi ka tafi. Ni tafi na zan kwashi kayana da kaina. Sai ce a'a, sai koma gefe sai in maƙe shiga ƙarƙashin zai ce amin. Wai an fara du'a dai ku ba ku ji ba sosai, amin. Ana zuwa ƙarshen littafi sai ka ji ya fara amin.
Amin. Wai an fara du'a'i za a tashi. Ce ina ai sai na kai bango. Lokacin da nake da shi sai na cinye shi. Har ma mu je muna rikici da Alhaji Ibrahim Gangari da yana ce zai zo ya zauna, ce da me zo ya zauna da kai? In dai sallah ne to ba za mu wani lokaci ayi. In ban ka tashi ka tafi a ni ma na zo jin karatu ne. Amma ai dole ku dai ku tsaya ku. Fahamidina wa kabbarna. Kaga akwai annashuwa. Kaga shi ma annabi zai ji daɗin magana. ثم قال والذي نفسي بيده إني لا أطمع أن تكونوا شطر أهل الجنة. Idan ya mutum ina ya zo santa na kaga ga mahallin shahidi ban ga shataru ahli janna ba, gashi nan kalma da kalma. Hadisi yana daidai da abin da ake magana akai. Inna masalakum ay kwatankwacin ku fil umami ka masal sha'aratil baida. In ka ɗauki al'umman Annabi Muhammadu ka kwatanta su da arnan duniya ko a wannan zamani, ka kalle su ka kwatanta su da arnan duniya, tunda akwai wasu an rina su an haɗo su tare da mu sun biyo mu wanda ba tare da mu suke ba, rusa abin da muke yi ne ma. To kwatankwacin ko kaman ainihin kamar sha'ara, kaman farin gashi ne a jikin fatan sabaƙi. Don ibadan ka ɗauka kai ne daban ka da shanu tun yaushe ba wannan bai da wasu ba su da wasu shanu bai ma fi ni ba. Wanda ma ni ya sani da bai da komai ko kuti wala ko lahuru bello ko lahuru wala. Min joɗe mai ko ɗo nder gariri. To daga nan haka nan yake wanda ce baƙinsa a ce farin gashi a cikin baƙinsa zai ganu kai sai an kula da kyau. Wannan kwandama tambayi ‘ya'yan mahauta. ‘Ya'yan mahauta masu fi dan kuka yanka baƙinsa ba gani akwai farin gashi, amma fa sai an duba, sai kun duba. Goben nan kun je kwata ku gani, ku jarraba ku gani an kawo baƙinsa. To haka al'umma Annabi Muhammadu ‘yan kaɗan ne. Ba ku ganin mu ‘yan cikul nan fa garin ba fa yankin Kino ne ba nan. Akwai ma wanda suka zo daga wani gari sun zo ga wannan taskirin ya kawo su. Ana gama taskirin ana tsaya ga sun haɗa kayan kolin su. Can in aka daɗe aka daɗe ma suna kallo suka ga ƴaƴansu za su watse su je kayi. Yanzu dai in an gama a tura mana ƴaƴanmu za su shiga daji, bari mu je mu tattaro su. Ta saboda amma ƴan gari ko a jikinsu ba ma ruwansu, ba su san ma an yi ba. Aw karruqati fi dhira'il himari. Ai kaman zane ne a kafan me take da suna jaki. Jakin daji ba yana da roɗe roɗe yake ba, zane zane yake. Kharrajahu al-Bukhari. Abwabu jahannama. Ma jaa fiha wa fi ahliha wa asma'iha. Ajarana Allahu minha. Wannan ina magana abin da ya zo a ƙofofin jahannama da abubuwan da ya zo a cikin kuma jahannaman. Ita jahannaman gari ne da abun da ya zo a cikinta. Tunda wannan shine gidan prison ɗin lahira. Kamar nan duniya akwai gidajen prison daban-daban, ba taɓa gayin gari ba sai an yi prison. Wa fi ahliha da kuma bayani akan ‘yan wutan ‘yan jahannama kuma su ya suke ne. Wa asma'iha haka da sunayen da jahannama take da su. To Allah ka tsare mu daga jahannama. Yanzu abu nawa ne za mu gani a ciki? Ko? Ƙofofin jahannama. Eh, sai ‘yan jahannaman tunda wa ma ja'a fiha wa fi ahliha, ai kaga wannan duka sai abin da yasa sai dai asma'iha kai haka nan ne. Ma ja'a fiha zaman kansa yake Ahliha zaman kansa yake, sunayen ta daban kansa yake. Sai du'a'i. Ajarana Allahu minha. Zakarallahu azza wa jalla annara. Allah ya ambaci wuta. Allah mai girma. Allah maɗaukaki. Fi kitabihi. Wa wasafaha, ya siffata mana kalan wuta. Ko liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Wa akhbara biha, ya ba da labarin jahannama ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi an kai shi ya ganta, ya zo ya yi bayaninta. Wa na'ataha, ya siffata ta. Don duk da dai fiha ma la ainu ra'at. Faqala azza wa min qa'ili kalla innaha laza. Jahannama kenan. Suna ne daga cikin sunayen jahannama. Shine wanne? Laza. Inna wannan wuta ita ce laza. Ita ce mai ɗan ɗasa. Nazza'atan lishawa. Tana faffasawa wurin babbaka. Tunda an kaji babbaka, kai ake babbakewa ko? Jiki sun ke. Amma kai nan ne da gashi, to ita jahannama tana cin babbaka take, mai babbaka. Da sa'atan lishawa, tana faffasa jikin wurin babbakan. Ana cin gashi, ana cin waye, can sai ka ji fata jiki ta yi tas. Ta tas, ta tas. Amma ka kira wanda shiga ciki, Alhaji ya Allah ya tsare Alhaji. Da malam ɗaya sai dai mai sunan.
Shi ashawa, ashawa jam'u shawahi, jam'i ne na soya, na babbaka. Wahiya jildatul ra'as, fatar kai, ita ake babbaka.